Freedom Radio.
To, ai daga sa ka ce wani wai a taho, to gashi an taho.
Eh, to ka san shi kiɗan Yana sa da abun faɗa.
Kuma ba ka da abun faɗa. To me abun faɗa?
Da abun, wallahi da abun faɗa. Wayo na gaji. Shi ne abun faɗa da Allah.
Wannan kuwa ma yana wannan faɗa. Salamu alaikum rahmatullahi ta'ala barkatu ba sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci domin mu kyakyata tare da ku. Wancan dai ban san ko tsoro ya ji ba ko kuma wani dalili, to ban sani ba dai.
To ni na rasa irin wannan kwaikwayo da mutum yake.
Amma za ku kasance da ni Salisu Durumin Iya da wannan ɗayan irin gidan ɗakin zau mai siyan faɗa da kuɗinsa.
Haka yake, Alhaji.
To ba sai ka gaisa da masu.
Haka yake Salisu. Sai in ɗora Alai Salisu, ko sun kiya bare sun yadda.
Ye?
Ga na mai garin Margo mai da garma kibiya don zafin harbi.
Ye?
Uban jamu, uban iya ala, uban taraki, uban mamata, uban mai ɗaki, uban ashakunu da ajuji giwa, baban jimfan.
Ye?
Eh, kana cika yaro gaba ko ruwa da na baru ko ruwa ana sunansa. Wannan taro mazagin fataka tafiya sannu sannu kwana nesa. Ban ba mun giginya nake mai ban tsoro Alaji. Allah kuwa.
To amma-
Ni baran Mustapha wallahi sarki abun nan mai unguwa kutun ba Alaji.
Ai murhun ka yanzu dutse biyu ne. In kai wasa mai unguwa zai tunkuɗe tukunya.
Allah ga ni bara mai unguwa kutun ba a Kano Alaji.
In kai wasa zai tunkuɗe tukunya.
Jama'a, ina miko gaisuwa ta da ku da Allah da ya sake haɗa mu a wannan fili namu mai tarin albarka.
Wallahi ga gashi Baba Dantse.
Da kuma sauke. Na'am.
Sanyi yayi sanyi.
Na'am.
Ko da yake yau alhamdulillah da sauƙi.
Yau an yi sa an sa
Amma dai a lokaci ne duk da haka da mutane kamata su kula da wasu abubuwa na rayuwa da suke gudana.
Da suke gudana.
Kamar su kulle ɗaki ɗin nan.
Yawa.
Da rufewa a sa wuta.
A sa wuta.
Kaga kwanan nan wasu bayan Allah abin da ya same su a nan ƙasar Dawakin Tofa. Allah ya gafarta musu. To amma dai duk da haka mun san akwai sanyi.
Haka.
To in an sa wani abu kuma sai a buɗe ƙofa ko taga.
Haka, haka.
Saboda akalla dai iska za ta shigo ciki, saboda shi hayakin ga zafin duk za su iya
Shi wannan ashe wannan tiririn in baya fita na wutar wannan din da yake matsala ne.
ƙwarai da gaske. Kwarai da gaske.
To ita karamar mai ɗaki na shekaran jiya waccan ka san an yi wani hazan dirin yawa Sai gari ya ɗau duhu.
Sanyi mara kirki ma kuwa.
To ni kuma na fi son irin wannan a fi sabilillahi, dan ni na fi son rayuwar sanyi.
To.
Eh, lokacin muna bakin ƙofar yana gigigigigi sai ka zauna kana jin ɗumi.
Ka ji.
Idan wadan ka irin tetral ɗin nan ne ko taralle, eh, sai kana yi kana ba da hira, wallahi Allah kuwa haka duk ya nan nade ko kuma gashin ƙaurin mutum ga yana nan nade Allah saboda sanyi.
Ya kama ba. Sai ka ji wa ya ga
Yanzu ba a yin wannan sanyin.
Kuma sannan, Baba Dantse, akwai cututtuka waɗanda ake tunanin kamar ba a yin su da sanyi kuma ana yi.
Sai ta Na'am. Ana yi, na'am.
Hassan karau ana yi da sanyi.
To.
Kwarai da gaske.
Na'am, wato dole sai a kiyaye.
Ana yi da Iya ɗaukar TV da sanyi.
Ana yi da sanyi.
Saboda haka duk wannan cunkushewar kuma a ce babu ƙofa ba taga inda za a sha iska.
Allah ya kiyaye mu. Inda za a sha iska.
yana da haɗari irin nasa.
Eh, gaskiya.
Duk da sanyi shi ma yana da haɗari.
Haka.
Ko rufa kai insha Allah in ka ji kayi gumi to ka yaye mayafin.
Eh, a yaye mayafin ba.
Yawwa, ka ɗan sha iska sannan sai ka kuma ja.
Haka yake. To.
To shine.
Na'am, to ni me a bayana ne Salisu ku sai naka tun farkon haɗuwar mu da ni da kai.
Ga wanda Allah ya hore wa ilimi su ci abinci kuma ba za ka je gunsu ba.
A'a, ai wajen ka zan tambaye ka.
Kawai za ka zo ka Wani abu a yanka.
Ya babban likita ne kai.
Ai sai ka riko 2000 na ganin likita.
Na ganin likita.
Yanzu na yi ritaya.
A, eh?
Kai mun tirenin?
A ba ni ne ba.
To, da
Sai dai in yi salati, a ne salati 10 sai in sa a ma'auninka a can account ɗinka.
A sai dai 100.
Ba ka 10 kai.
Sai mun kaɗan.
To shikenan in ka dan maka alada.
Eh, za ka yi Ai muna da yawa ga iyaye ga iyali.
To zan ma 100. Haka yake, haka yake.
Sai a tsintsinka kowa isa mu.
To rabbi salli ala Muhammadu wa ali Muhammadu.
A'a yanzu ai baka zo ba tukunna, sai ka zo din sai ka yi.
To To wasu ƙofofi ne a bayana.
Sallallahu alaihi wa sallama. Kana ji? Yanzu ba ni labari.
Eh, to ai shine zan haɗa maka wasu ƙofofi ne a nan bayana.
To.
Idan sanyi ya kaɗa ni ya kaɗa ni in dai har zan yi karar sai kaga suna ba da hita mai ɗumi.
Ye?
Shine wata mata ta yi tagumi ta ce da Allah mutum na aura koko.
Wa ai sani ne. Ko menene ba?
Wato to jama'a ina miƙo gaisuwa ta. A Malam Salisu.
Na'am.
'Yan sandan tarayyar Najeriya.
Na'am.
Ususun na arewacin Najeriya kuma na Kano nan. Akwai aiki tukuru.
A gabansu.
Kuma suna aiki. Eh, suna aiki. Sannan in haɗo da 'yan bugota bugota yake ɗan tarota.
Karota.
Eh, karota, karota ko? Yawwa.
In ban da arzikinsu da an wani gosulan ya cakuɗe.
A suna ƙoƙari na.
Sai a kasa fita, Allah kuwa.
A ko wani gun su suna haɗa shi.
Eh, in magarba ta danno.
A'a.
Na'am.
Cikin gari haka suna haɗa gosulo su.
To.
Saboda su tsaye da masu babura a gabanka.
Na'am.
Titin da yake da jama'a.
Na'am.
Tsaye da mai mota da ya ɗauko kaya.
Haka. Ah, to da muka tafi ringin ba ka ce za ka yi Korafi ba?
Kuma ba za mutane. To ai ban yi ba sai yau.
Yawwa, wajen da an ke tsaye da mota a kan kwana.
Na tuna. Kwarai da gaske.
Kuma
Sai da mai mota sai ko mai Guda uku sai su rufe hanyar.
maimakon a ce ya fakin. Yawwa.
Kuma su ba ruwansu da kai, ba abin da ya dame su, sai sun gama abin da za su yi sannan.
To ai hadarin abin, Salisu.
Ba daidai bane. Eh, suna aiki amma dai wannan su kyautata gaskiya.
Yawwa. Wannan
In an tsayar da mutum ya fakin a gefe.
Yawwa, ya fakin.
Shine shar'i a duk duniya.
Duk duniya.
Ba inda to in wani ya taho a guje ma ya tafi ruwa da ku.
Saboda Allah.
Daga kai har mai babur.
To a gaskiya a gyara dan mun gane ma idanunmu.
Kwarai da gaske.
Kuma ba wai ni ba wai na shiga kawai na fita ba ne, a'a.
Kwarai kuwa.
1978 na driving lessons. Na test. Ale saboda hakan nan shika-shikan tukin nan guda 40 da something a kaina suke. Yawa, mutum ko traffic ne ko korar something, ina kallon sa zan ɗauke gyaran sa. Ba wai yaron direba ba ne. Yawa, saboda haka in an tsare ai parking gefe guda.
1978.
Wallahi ko ne test ma a Ilorin, Kwara State.
Yayi.
Yawa.
Ai shikenan, zan rubuta ne in ajiye.
Ya na yi auren. Ballantana ka ce ko tsoho ne.
Zan dai rubuta in ajiye 1978.
Eh, na yi driving lessons, na yi test a Kwara State. Wato aikin da suke yi, wato akwai aiki. Yawa, kuma akwai abar in sun ga dama, amma gaskiya akwai aiki. To kasan shi akwai lokacin da aka taso wani barawo aka kama shi, ko kuma ɗaya daga cikin yaransa aka kama. Sai aka kai shi wani division, sai aka je aka ajiye. Wannan DPO da zan yi magana a kansa, tun kafin ya zama DPO. Ya kawo irin ziyarar nan kawai shikenan, wannan barawon kawai sai ya taho da tawagarsa. An kama dan uwansu ne a division din an ajiye. Kawai sai ya ce, a mu za a yi hakan nan, a zo division din gaba ɗaya.
Ye?
Ya kana accuse mai laifi ne kai ka zo division kuma ka zo wai neman dan uwanka barawo? Kana ji, Salisu?
Eh.
Kawai sai ku ya taho da baradan su huɗu. 40 guda huɗu wani ba su tsoron komai. Shikenan kawai sai ku shigo cikin division din. Ka zo a yi sallama, ya ce wane wane muke nema. Aka ce a yo ai yana tsare, saboda haka na baka san mugun abin da ya ba ne. Sai ce a ai ba wani, kawai ba mu shi za a yi.
Ye?
Kai kuma daga ina? Ya ce a to su za a yi wa wulakanci irin wannan.
Eh.
Shi kuma wannan DPO da na gani kafin ya zama DPO. Ka san shiri ga mamman aiki, wanda ya shirya ya fi wanda bai shirya ba. Sardauna ɓangaren mutanen Rahi na Amadu baban na dange mai ban tsoro.
Kwarai kuwa.
Tabbata maza gwanki ka shige gudu sai yara.
Haka yake.
Na rantse da Allah ko Alaji. Ka san zaka mutu kake tsayawa gwanki. Da ya danno shi wannan DPO. Wannan DPO na Rijiyar Lemo ne a yanzu. Yawa, to kafin ya zama DPO. Ya zo ya tsaya, sai ko ya ga wannan barayin ya zo, sai ko ya ce a bashi mutanensa. To da akwai kuma mutanen da suka yi bumburutu, su kuma suka shigo wajen, amma yaransa ne, yaran barawon ne. Suka ce ya a ce mutum ya sata kuma an yi gagarumin satan nan, kuma ba wai ɗaukaka ba ne ma. A cikin satan ma akwai ana neman wani rai hannun Allah yana asibiti, ka zo kawai ka ce a baka shi. Sai ce ko kai kana daga cikin police ɗin da ya kai ma? Sai ku ce to ina daga ciki, me za ka yi? Mutumin sai ku taso zai taya irin police to a cikin su yake. Ka gane, ina je ma bumburute, sai ku hai ya daka matsa fu faɗi ka mutu. Kawai sai ya faɗi, boge ne fa. Sai faɗi, sai ka karkaka, sai wani ma ya taso ya ce kai ma faɗi. Sai faɗi, ya ce a buɗen a bani mutane. To aka ga dole 'yan sanda su ji tsoro, ana cewa faɗi ka mutu, kawai ka faɗi.
Gaskiya. Ya faɗi.
Eh, shikenan wuf zai je ya fiɗo wannan DPO na Rijiyar Lemo kafin ya zama DPO, ce kai ƙarya ne, kai kuma da kai na kake? Ya ce kar ku bashi mukullin, kama shi kuma ku haɗa da shi ku kulle.
Yawwa.
To shine na buga mataki na ce shiri ga mamman aiki, wanda ya shirya ya fi wanda bai shirya ba.
Gaskiya ne.
Kaga da ya zo shi zai dubi kuzun wannan DPO na Rijiyar Lemo ya kama tsawa ya koma ka je a kulle Da su mika mutumin zasi, kaga da an dake su da gwada kenan.
Ya gano shi. To kuma da sai a yaya da gawawwakin da aka ce sun faɗi.
Wane a to kana jin suna mika masa ba tashi zasi ba su arshe. To sai alisu.
To ai ka san zamanin da lokacin Palace.
Palace wannan sinima.
Eh.
Lokacin ana shigar ta silai da taro.
To.
Silai da sisi.
Sannan kuke shiga.
Lokacin Rex tana nan.
Tun daga ƙofar Mazugal kuke zuwa.
Yes, Muje hannan har Rex.
El duniya ma ta kana ciki aka gobara ko?
A a ba na rigen gaba dan aso ni. Yau El duniya ma kafin a haife ni ta ƙone.
A'a, ban yadda ba. Gaskiya ban yadda ba. 60s fa ta ƙone, shekarar ka nawa lokacin? Mu dai sai mu ce kafin a haife mu ta ƙone. Amma ni na tashi na san Rex Cinema. Na ga Rex Cinema.
1960 ta ƙone. Rex, na shiga Rex.
Sabon Gari. Opposite tsallaken kasuwar Sabon Eh, Eh, na san Cinema.
Opposite nan ina total din ne yake. Eh, wanda aka yi wajen singa yanzu ba. Yawa, a nan take, na shige ta. Sile da CCB da CC.
Kana ji?
Na'am.
Shikenan. To suna caca.
Na'am.
A wannan baranda ta Palace Cinema.
Na'am.
Kawai sai 'yan sanda suka zo.
Rap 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 rap.
Buuu, sai suka kai kame. Kawai sai aka kame su.
To su masu caca.
Eh, duk mutum uku ne aka kama, sauran duk sun gudu.
To.
Shikenan sai aka je police station. Shikenan sai ɗaya daga cikin su sai wansa ya zo.
To.
Shi kuma wan nasa abokin wan ɗayan ne.
To.
To amma shi wansa bai zo ba, so wanda farin ne ya zo.
Bai zo ba. Abokin wan wannan kenan.
Eh.
Na'am.
Saboda haka shikenan aka yi ta kaiwa da komowa, aka tsuguna aka tashi.
Ina zuwa Salisu, ka ku ci kuwa?
Dam alƙur'an.
Ko hammar koshi ce kenan da goshi.
Gajiya ce da Kana ji?
Na'am. Na'am, ina jin ka Alhaji.
Shikenan aka tsuguna aka tashi.
To.
Aka yi nan, aka yi nan.
To.
Shikenan sai aka ce wane? Sai ce sa. Aka ce fito.
Dan sanda. Oh, okay.
Shi guda ɗaya, Sai aka ce fito.
To shi mai laifin kenan. Yawa, na'am. To.
Ga wansa, ga raita, ga komai a tsaye.
To.
Ga mai rubutu, ga waye. Shikenan. Sai aka ce
Yawa, shi Yawa, abin da gaya ma.
kaji ko ka abin nan.
Yawa.
Shikenan har za su fita.
Na'am.
Sai shi wannan na biyun.
Na'am.
Abokinsa ne dama.
Na'am.
Kuma na gaya ma wansa shi ma abokin wansa.
Eh, abokin wansa ne.
Wane?
To.
Sai ce na'am. Yace da Allah in ka je gida.
To.
Ni ma ka ce a zo a yi cuku-cukun na abin da ni.
A cuku cuku anya.
Sai dai sajan ki kallo shi.
Ya suna aiki ana ce ana cuku cuku.
Yace kai. Ya ce kai cuku-cuku muke a nan, ya ce a yalla bai.
Na ga wancan.
Ya ce ni gani, ya ce don ai na ga Ya ce a'a ai ranka ya daɗe, gani na yi laifin mu iri ɗaya.
Ai, na ga cuku-cuku. Yawa.
Shi an zo an tsuguna an a ai na ka tsuguna.
Ai na ka tsuguna za ka daɗe a tsale akwai zaune.
To ranka ya daɗe, ai ni ma dai faɗa ne a zo gida duk yanda aka yi.
Yawa.
Aka fidda shi.
Yawa.
Ni ma a fidda ni.
Yawa, an karanta statement ba da laifi a karanta na.
Shi ke kai fito kai ma ku je a gaya su gaya maka sanda aka ce su dawo ku dawo tare.
An salamuwa.
Ana fita waje.
An salamu sallahu.
Eh, ana fita waje. Ya ce yaushe za ku da aiki rayuwa wani dawo.
Ba da ya ku je nan mai tada yawa kenan.
To ai zai tada balli inda ya biyo abin da aka yi.
Zai tada balli saboda abin da ake yi bidiyo yana can ba a sani ba.
Kaga ai akwai matsala.
A kuma baka sani ba akwai aiki. A Maigatari an na sai shanu. Da lokacin gada ta kare.
To.
Ka san sai mu koma kayi na yi. Yawwa. Na koma na shiga ba kuɗi, amma za mu je mu yi ciniki kuma mu jira iyayen gida a zo a ba da kuɗi a biya. Da na ciniki na karɓi kuɗin wani na biya, sai wajen bani riba sai ɗauko dai rainin hankali shanun guda biyu. Allah sai ɗauko 1,500 ya mika. Na ce shanun zaka saya kuwa? Na ce idanu na abu ɗaya yake.
Wato.
Shi kuma yana ganin da kuɗinsa na biya. Na ce okay, sai na tafi dibishin kawai. Ina zai na sallama. Ce a barka dai sannu Alhaji, yauwa. Da akwai wanda suke jin hausarsa a miƙe sarai Hausa da kuma wacce take ɗan harɗewa. Ya ce Alhaji lafiya? Na ce na kawo ƙorafi ne.
To.
Aka ce to matso, na shigo. Na ce an saki dokar ƙwace a ƙasar nan ne ko a iya na Maigatari aka saki dokar ƙwace? Sai ce kamar Alhaji ya magana haka.
Ai shi ne.
Sai na ce a to ai shanu ne na siya kawai, wani ya ce ya zo don na karɓi kuɗin sana'ara. Na biya shanun kafin a kawon kuɗi in biya shi. Sai kuma ya lamba a shanun wai nasa ne. In an saki dokar ƙwace shi kenan in ji. Haba. Sai ko aka yi magana an ji bayanin na shanu ne. Ana magana ina kofra ya miƙe. Yana miƙewa Alaji. Daman kafin abban na toka 500 kuɗin ƙara. Ji yana ana cewa kofura yana miƙiya da ya gyara ɗamararsa sai na saki 500 kuɗin gyara ɗamara. Ya ɗauko kulki na sake doka 500 kuɗin kulki. Ce ah Alhaji ana kasa aiki haka. Muna da
Wato ka san aikin ɗan sanda haka ike?
Eh?
Haka aikin ɗan sanda A.
A ba haka yake ba. Can ina mamaki kafa.
Saboda kaga ina jiye maka Sa'idu Daciya.
Eh. To.
Ina jiye maka SP Gali Ringin.
Na'am. Eh, na'am.
Ba za ka ji daɗi ba in kuka haɗu.
Da kuma retire ne ko ku canjin aiki yayi?
Wa?
Kwamishina na nan Kano State, kwamishinan 'yan sanda.
A canjin aiki yayi.
Canjin aiki aka yi dukko ba?
Eh, da Suleiman Madigawa.
Da Suleiman To ai ba wani abu na faɗa ba, ya yi ƙoƙarin aiki na gaya ma.
To kai a hankali. A ni dai na faɗa ma. Eh.
Muna tafi ina sauri take mu je Alaji. A'a, ina so irin kuma wani ba sa rigima suna kawo kara nan. Na ce rigima zan tsaya ai ba ni civilian kawai ne. In je rigima in doke shi kuma reshe ya juye da muje ya ce wallahi ka sa aiki. To yayi damara na aje, na'am.
Kana ji? To ai shi wannan
Na'am.
abokai alƙalai sai su haƙuri.
To.
Shikenan irin zamanin da ne kotu da ake zuwa a zauna a gaban alƙali.
A gaba alkali. Yau ke Yana kan karaga ko To.
Yana kan karaga. yana mulki. Yana shari'a.
To.
Ai yana shari'a. Ba yana mulki ba.
Yana shari'a. Ai mulki ne, a malanta mulki ne.
A'a, yana shari'a.
To.
Yana shari'a ni dai nake.
Okay, mulki daban shari'a daban.
A to.
To mu je.
Kenan yana zaune sai aka kawo wani mutum.
To.
Shi kuma mutumin nan rigima ce ake yi da shi.
To.
Kofan huɗu ne ake bin sa ne?
To, Hajiya Sadiya kina jin zancen nan.
Ko yaya ne?
Na'am, ba shirawa.
Kenan. Shikenan a'a sai aka zo gaban alkali.
To.
Aka ci kwaikwayo shi.
To.
To shi tun da ya je daman in ya kalli yaron malam, yaron alkalin, sai ya ɗan yi masa alama, sai shi kuma ya masa haka ya ce ya nuna alkalin.
Na'am. To. To.
Saboda haka shi kenan sai shi wannan bawan Allah yana kasan tunda yana gurfane.
Eh.
Sai haka sai ya nuna alamar dab da ƙasa dab da ƙasa guda uku zai bayar.
To.
In an kashe shari'a.
To. In an kashe shari'a.
Yau alkali alama irin zancen kurame ce kai dab da ƙasa dab da ƙasa guda uku zan bayar in an kashe.
To. Eh. Dab da ƙasa, dab da ƙasa. Wato, fan uku kenan ta da?
Oho, kuma dai za ka ji ai.
To, murhu kenan. To, ci gaba.
Eh, shi dai zai ba da dab da ƙasa dab da ƙasa guda uku.
Dab da ƙasa guda uku. Oke, ta mara.
A to, saboda haka dai shi kenan duk abin da zai bayar dai ba su wuce haka ba dai.
Don na jin galabi. Yauwa dab da ƙasa ne zai bare.
Eh, eh yauwa eh, saboda haka shi kenan sai alƙali am to kai yara ma to shi kenan dandanan sai ya kashe shari'a.
Irin su baba dantse dantse haka ne. Na'am. To,
Sai aka sallame shi aka ce in ya samu zai bayar.
Ta mutumiris.
Aka sake shi.
To.
Shi kenan sai zai tashi sai ce a kai je ko ina.
To.
Shi kenan sai yaron malam ya tashi kuje tashi kuje yaron malam ya ce to sai yaron malam ya bi shi.
To.
Suka tafi gida suka je gidan mutumin nan sai mutumin nan ya ce masa shigo sai ya ce ayo a shigo ba a gaya masa ya ce gidana ne fa ni na ce ma ka shigo.
To.
Ka shigo kawai. Suka shigo ka san ban ɗakin ƙauye can a ƙarshen gida ake yin sa.
Eh, can ƙarshe ake yi, ai ko abin nan ma da haka ne.
Da saboda haka suka tafi can.
To.
To yanzu kuma mun kawo shi har cikin ɗaki.
Eh, yanzu kuma a cikin ɗaki.
Har cikin ɗaki wanda a addini ya zo duk abin da za ka yi ba a son wani ya ji.
Kana baƙo sai ya faɗa ciki. Wani sauti. Ka.
Ba a son wani ya ji.
Shi sa gaskiya gaskiya zan baka labarin wani kuwa.
Ka gani?
Ci gaba.
Shi kenan.
Na'am.
Sai kai shi kenan kai wanda yaron alkali shi kenan sai ka ce a'a buɗe mas.
To.
Sai ka ce a'a ya haka ka ce mu shigo ciki ya ce ba komai mu je ai gidana ne.
Na'am. To, ya ce gidansa ne.
Kai ne kai mana odar shayi?
Ni ne oda Alaji.
Ko dan kansa ibayar?
Allah, ai to ban sani ba.
Ai bai taɓa wannan abun arzikin bai kawo dai shayin nan dan kansa.
Kuma baka sani ba wanda zan ɗora gajiya, wanda zan ɗora gajiya gashi bai shigo ba.
A to kana ji?
Na ci gurasa a can, na ci ga shayi.
A ka ci mas.
Eh, na ci mas. Eh, jini da kyau.
Ai zai zo wani satin.
Zai shigo.
Kana ji?
Na'am.
Shikenan. Sai kawai ya ce da shi mu je mu je mu je sai suka wuce can ban ɗaki.
To. Can kuriya.
Eh sai nuna maka bewa guda uku.
Ya nuna yana alkali.
Eh sai ce ga su nan ɗebi.
Ka biya guda uku.
Yara alƙali ya ce kabewa ce fa.
Ka biya ce fa. Yawwa.
Ya ce ƙwarai kuwa, ya ce gidana ne ba ni na ce ma ba haka ne ba haka dab da ƙasa dab da ƙasa guda uku. Ya ce ah. Ya ce to ai shi alƙali ya ce awaki za a bayar ya ce sharafan uku zan ba da awaki. Awaki uku sai da su ban biya fan uku.
Awaki uku yau biya kuɗin.
Eh, eh, ya ce sharafan uku zan ba da awaki uku.
Ka biya ce zai sha ya sha. To.
Saboda shi ɓarayin ina ne.
To fa.
Yaron malam ishiru.
To.
To kuma ka san wannan lokaci ne wanda fa ana bincike ana bibiya ana komai.
Ana bibiya.
Ba irin yanzu ba ne da aka sa mutum ya aiki ba mai zuwa kansa.
Haba. Ba mai zuwa binkitarsa.
Iga ya san aikin nan yana yin sa daidai yana kyautata mana yana ba ruwansu.
Ba ruwanka. Zan hau gwamnati ne ba ruwanka. Ran da din na zaman ni.
Ba wanda ike yin wannan yanzu daidai da kwamitoci da ake na majalisa.
Masu bibiyar abu.
Ba ko ina suke zuwa ba.
Sai a baka kwangila, sai a baka kwangila ka ƙi.
Akwai guraren da suke zuwa. Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Duk kai kwazazzabo kai tafiyarka a ƙibi.
Eh, kana ji?
Za a bi ne, na'am.
Shi kenan. Sai ya taho da kaya, ya je da kabewa ya kai gida.
To.
Shi kenan alƙali dan azarbaɓi yana shari'a. Ina jin ko so yake ce a yanka ɗaya.
Yana shari'a ya kira yaron malam kai.
Eh.
Zo mana.
Yawa.
Ya aka yi? Ya ce a ai ya bayar.
Ya bayar. To shi kenan.
Guda uku ya ce a an kai su gida, ya ce an kai su, ya ce ɗaure su.
An gyara. Ai
Ya ce an ba matan gida da ya ce an ba su ruwa, ya ce ai dama daga wajen ruwan aka ɗauko su. Ya ce kamar a mai bayar ne, ya ce ai kabewa, ya ce kabewa. To shi ne ya ce awaki uku, ya ce ranka yadda ina, ya ce ma awaki uku. Ya ce kaji shege, ya ce muna nan zai dawo.
Za mu sha kabewa. Za mu sha kabewa da kicigib, za mu sha kabewa. Kana jin ka.
Eh.
Wato ka tuna min wannan. Ka gane ko? To ku yi haƙuri dan ko da yake yanzu akwai wanda suka fanni a cikin shekarun sai dai yayye a alƙalan.
Amin. A ina? Alƙalan? Eh, ba wanda suka haife ka yanzu gaskiya, ai ka daɗe ba dan ana sha'anin gaba.
Zan daɗe dai Alaji. Kana ji ko?
Nan gaba?
Eh, kana ji ko?
Mm.
Kai wannan bere ta haɗa ku.
Ha.
Ka san shi a ɗabi'a to kaji shehu gida yana magana. Ba shehu Kano ba.
Oho.
Yawa shehu shehu. Ba kuma shehu wancan ba. Shehu makocina.
To.
Eh, shine bugo ma yake cewa da Allah a gaida kai.
Saboda in kace shehu shehu zan ɗauka kawu na kake faɗa Sardaunan mai unguwar mun dubarin ringin.
Okay, shi shehu shehu ne ashe.
Eh,
Ga shamaki ma na bice yana yiwo ma gaisuwa.
Muna godiya.
Sai galadiman kiru.
To masha
A saka lawa haira. Wallahi ya wani ya yi magana. Ha'a.
Wallahi yana
Eh, yana da ƙoƙari. Kana ji ko?
Gaisuwa dai kullun da addu'a.
Tabbas. Da akwai addu'a kuwa. Wato kai wannan bere ta hada shari'a.
Ta.
Aka zo wannan kotun tuno in ka gangara can. Shikenan. Bere ba jin Hausa sosai. Yana ji bakin ne baya tsayawa. Ai ka fuskanta akwai beraban da duk magana da kai ma da Hausa yana ji. Amma in ya tashi zai yi sai ga bakin yana haɗaya, ba wai ka san tsamin baki na gyaran kalma daban. Za ga mutum yana ji sosai amma bakin ya ƙi ya fita fresh sosai. Aka wannan berabe gaban kotu.
Ta.
Shikenan. To da ɗan uwansa da shi rigimar ta haɗa. Kana ji ko? To ka san a ɗabi'ar su su.
Ɗan uwansa uba ɗaya.
Yawa, yawa, a ɗabi'ar su su. Ka san mu muna ce ai ɗan uwanka ne, mu uwa kawai muke cewa.
Ba ɗan
Yawa, in an ji a ce ɗan uba to sai an tafi warewa tukun. Wannan 'yan ɗaki ɗaya, wannan kuma uba ɗaya. To su a wajen berabe sai ka bambance. Yawa, in ka ce ɗan uwa to wani suka fito ciki ɗaya kenan. Ɗan uba wani suka fito uba ɗaya, su sai sun ware. Aka shiga kotu ana magana da shi. Shikenan kayya kayya aka yi kes. Rannan ɗaya bai zo ba. Sai shi wannan ɗin. Sai aka ce mar kai yawa wanda ake nema. Sai sau biyu yana wannan absent ne kenan, latti ne.
Baya zuwa kotu.
Eh, baya zuwa kotu. Sai aka nemar. Ya zo aka ce ya kai kullum sai ɗan uwanka ya zo a wajen kes ɗin nan amma kai baka zuwa. So biyu kotu tana neman ka baka zuwa. To kuma ji shi jin haushin wancan ɗan uwan nasa sai ki ce yana so ya ware alkali, sai ce a ɗan uwanka ya zo ya yi magana nan wajen ka ki zuwa su biyu. Za a janye beli a kulle kai ce a eh haƙuri alkali ba dawo ka ba ne, dawo baka ne.
Ah! Dan uban alƙali.
Sai ce ba dawo ka ba ne, dawo A da ba dawo ka ba ne ranka da dawo baka ne.
A beli ko za a janye. Ah!
Sai alkali sai dawo ban wace dawo baka ne. Yace a uban wa? Sai ce ba dawo naka ba ne, dawo baka ne. Alkali ce kai tafi da shi a je a gyara mar tunani tukuna.
Zama.
A gaban kai kayin su dan wanka suka tashi. Kai baka je ce a aka kama shi za a tura shi ina kai a guda alkali wala ba da waƙa ba ne, dawo baka ne, dawo baka ne.
Ba zai daina ba, kuma shi bai gane ba.
Ba zai daina ba. Na ce ranka daɗe, ina jin yaran su na dan zauna ko da yake ya shige zauna tun Sardauna yana da rai ina cikin su. Kana Eh?
Fara faɗa dai. Yau kana ta bai farko bayani.
Kela ji ko? Sai na ce ranka daɗe su ba sa haɗa uwa ɗaya su ce ɗan uwa da uba ɗaya, sai dai ce wannan ɗan uba ne, wannan ɗan uwa ne. Sai ce baka ji abin ku dawo da shi. Ɗan uwanka ya zo baka zo ba sati biyu baka zuwa kotu, yau sau biyu kotu tana neman kai ce wala da uba ka ne ba da waƙa ba ne da uba ka ne ce gaji ko ranka daɗe.
Nufinsa ba uban ba.
Yawa ba uwansu ɗaya ba, uba ɗaya ne. Sai alƙali ce kafa ka ce na ce a ai ba abin da nake.
To, masaurare, kun shakata da ɗan shiga hutun rabin lokaci don sauraron tallika da sauran wato abubuwan masu neman abubuwa.
Ni fa ba na son karambani.
Allah.
Ka je ka ba da labari kawai.
Kawai.
Kai ka je ka ji mutum.
Allah ko? Kawai in barka labari kawai kan tsaye.
To.
Kaka yake Salisu. Gyara ninawa. Wato, ka gane ko, mun sake dawa ku kwakule zaura kunnen ku don ku ibi labarai.
Eh, haka yake.
Yauwa, ka gane na hau kai. Garba Sani, DPO na Rijiyar Lemo. Shi ya ce raɗau yana jin ka babban likita.
To, godiya muke.
Yauwa, Abubakar Sani DPO Rijiyar Lemo kenan. Allah ya ƙara girma. Sai Umar K Mata. Eh, babban ɗan sandan Najeriya.
Kai saboda tsabar Kai ka ƙara kuka shirya da su.
Wanne ne?
Saba da shi.
A ka ai Rijiyar Lemo tawa ce.
Oh.
Fage mata wace, sai dai DPO Fage kai karfa ne. Na rantsa da Allah. Shi kaɗan ya fito a isa faturu. Na Fage kai banga banga ne Allah kuwa. Na rantsa da Allah kuwa.
Jirgi ya taho.
Me sai a kauda abokara. Na rantsa da Allah. Ba gan ane masa take ba? Dan tauri ne fa.
Okay.
Ga jirgi ya iso a kauda abokara. Ga jirgi ya iso. To DPO Fage kenan. Ai. To Umar K Mata, Allah ya saka da alheri.
A gurguje.
Wato kana ji ko?
Eh.
Sai Mustapha da Fatima. ‘Ya'ya ne ga Sharu makocina. Mun shigo Adaka, labarin ne zan ɗora kawai sai in baka labarin Adakawa kawai na fita. Wato yau aka ɗaura aurensu.
To.
‘Ya'yayenmu ne, ‘ya'yayensa ne. Har Khalil Fata.
Eh.
Eh, Khalil Baki kenan. Yake cewa dan bai ban zo na ɗauke shi mun shiga gangaren Adaka bai ga inda lungun yake.
Gaskiya ne.
Yauwa. To wato a Sharu Mustapha da kai da Fatima, Allah ya bada zaman lafiya.
Amin.
Sharu kuma da Allah ya sa ka shigar da yarinya ka, duk wanne shigar da yarsa, Allah ya bashi zaman lafiya a wannan marra ta yanzu. Wato yau mun shiga lungu. Har iyo yake cewa ina kake?
Haka ne.
Nace kana nan, ina ya Shehu Kano, nace yana nan. Ka gane ko?
Eh.
Shi abin da ya sa ka ji na ɗauko maka zancen wannan. A ‘yan Adakawa da ‘yan kulkul da shekarun na ga maka wannan.
Kace ‘yan Adaka ai sai mu ɗauka wannan abun nan ɗin.
Kiyashin nan wai?
Eh.
A galaji ko? Wato da can an yi hamayya, an ba juna hammata.
To, hammata
Amma shekarun an ba hammata iska kenan. Amma fiye da wajen 50 years ago. Allah, shekara 50 da wani abu. Ran nan ake ta addu'a a Adakawa. Kana ji ko?
Eh.
Allah ya haɗa mu da ‘yan kulkul za a fita. Tun wancan shekarun.
To fa.
Ha addu'a fa ana raba waina.
To.
Katsahan sai rana ta kama wata. Ba kamun sama ba. Ran nan sai aka samu labari ‘yan kulkul sun fita daji. Sun fita famfa ne ko kankara. Shikenan sai aka sa ƙaho aka ce ‘yan Adaka ga ‘yan kulkulcin sun fita, sai aka dinga ɗamara ana fita. Aka cika alaji, ka san makeran farfaru ne tunda duk sana'a su a gida suke yi.
Eh, gaskiya.
Ana busa dabur na ƙaho sai ga ‘yan Adaka kowa yana fitowa. Aka yi ɗamara baki kirin da makamai alaji. Za a fita za a bi ‘yan kulkul. Daidai gidan Bale Mai Yafe an cika lungun nan ya datse. Shikenan sai kuma mata suka leko suna a dawo lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya saba, Allah ya saba al'amari, mata suna kuka. Sai kuma ‘yan taurin suna amun, ana Allah ya kiyaye, kada Allah ya haɗa fitinan nan, ana amun. Sai Isa Marshal, Jangolo na Man Shehu na Allah, Jangolo faɗa kai dabur.
Ta.
Eh, na Man Shehu mai janda Musa a bayan ɗaki. Sai ku ce a kada mai yaudare kanmu mana. Wajen shekara fa 5 muna addu'a ana ce Allah ya haɗa mu da ‘yan kulkul. Yau ga su za a haɗu kuma a ce Allah ya kiyaye wa, ana ce amin.
Shi ne.
Abinda za a ce in ya kiyaye da wa za a yi. Allah dai ba mu sa'a. To kaga abin da ya bala alaji. To Salisu, in ana neman kiyayewa, to in ya kiyaye da wa za a yi? Faɗan da za a yi shi da zaman. Ana neman kiyayewa ko a sa'a ake nema?
A duka.
Eh?
Duka.
A'a.
A ba za ka nemi kewaye ba, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya kuma ka
To in an je lafiya lau, in an dawo ya ba da sa'a dai.
To shi ne ai.
Yawwa. Ka gane ko yanzu kamar Shehu da yake neman aure. A ce Allah ya kiyaye?
Eh.
Sai dai a ce masa Allah ya bashi sa'a.
To.
In kansa bai fashe ba.
Shi kenan.
Daidai zai na wannan ta daɗe shi. To, Salisu gare ka.
Yana Kana ji?
In gare ka kai nake nema yauwa.
Ah, yanzu na sami wani saƙo.
To.
Saƙon yake cewa bai dai sa suna ba.
To.
Wato yake cewa ina ganin za mu daina sauraron ku idan muna halin tuƙi.
To.
Domin yanzu aka kusa caji na da drinking driving. Wato ma'ana ya sha giya kuma yana tuƙin mota.
Yana tuƙin mota.
Godiya muke, na ce masa to gaskiya Sai a riƙa fakin a saurara, sannan kuma da jin daɗi.
In kai ruwan bagajenka, Yawwa, kuma sai ka
Shi ba ruwan bagajen, dariyar da yake ce aka ɗauka ko buguwa iyalai ta dariya a cikin mota shi kaɗai.
To. Ko a buguwa Eh, lalle ne.
Kaga sun masa ma kyakkyawan zato, ba su ɗauka hankali ne ba.
Eh, hala rasanti ne.
Ba su ɗauka.
Eh, suna ƙoƙari.
Suka kama shi, to ka gani?
Yes.
To sannan akwai wato Alhaji Muhammadu Sani Wudilawa ya aiko mana da saƙo na gaisuwa gare ku baki ɗaya.
To.
Ku duka.
To.
Sannan akwai Ibrahim Khalil daga ɓangaren Aminu Kano Teaching Hospital, shi ma ya aiko da tasa. Sannan Tijani Isa Fegin Malu daga Kura shi ma ya aiko. To a wani tsaye kamar yadda ka sani mun yi tambayoyi guda biyu a wancan mako.
Irin Kura. Na'am.
Tambaya ta farko muka ce wace bishiya ce tafi kowace girma a duniya?
To.
Ko ba haka ba?
Ita bishiyar.
Eh, saboda haka.
Ok, ita ce shirinya.
Eh, wato bishiya ce gingime miya ba abadan.
Na'am. Sunanta shirin.
An so tambaya.
To, an ba da tambayar?
An ba da amsa.
To, daidai wa daida?
Eh, da yawa mutane sun ba da amsa gaskiya.
To.
Kuma inda suka samu matsala.
Na'am.
Wato abin nan ne a wajen ɗaya tambaya.
Na'am.
Saboda ni abin da suka bayar ina ja da shi.
To.
Ka gane?
Na'am.
Amsar da suka bayar ni ina da wani abin da ba shi ba.
To.
Kuma ban dai san suya suka yi ba. Amma dai na san cewa wato ai lalle lalle akwai dai bayani.
To.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Yawwa. To,
Salisu, zan nemi arzikinka in ka shigar da bayaninka.
Eh.
In shigar yin wata magana guda ɗaya tak. Ci gaba.
To, kana ji?
Na'am.
Wannan bishiya kamar yadda a take a rubuce ita ce El Árbol del Tul.
Na'am.
Spanish na wato a yaren Spanishanci ne.
To, Spaniya ne.
Bishiya ce irin nau'in samfurin cypress tree.
Na'am.
Wacce take a tsakiyar wani gari wai shi Santa Maria del Tul da yake cikin jihar Oaxaca a ƙasar Mexico.
To.
Wato a taƙaice ma dai shi kansa garin saboda wannan bishiyar aka yi masa wato suna.
Laƙabi da
Kuma sunanta na gidansu shine Taxodium mucronatum.
Ita bishiyar.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Ita wannan bishiya wato kewayenta mita 36 ne da wannan.
Na'am. Na'am. Kwankwason bishiyar. To.
Mita 36.
Eh.
Kuma bishiya ce mai matuƙar tsayi da gaske. Ba da wasa ba, da ni na haƙotanta ma ina da shi.
Eh.
Kwarai da gaske.
Wato mita 30 da Kabirinta kenan.
Eh, da shida. Eh, saboda haka sai ɗaya tambayar wato ta maganar Abdulsalam Ibrahim Nodi.
To.
Regional manager na Shuga Dangote na gaishe ka.
To, a ina ansawa.
Ya ce sukarinka yana zuwa, ka yi
A to shikenan gaskiya.
Wato jirgin ruwa na tanka wanda ya fi kowanne.
Magajin Hassan.
Su duk sun saka Sea Wise Giant.
To.
To, Sea Wise Giant wani jirgi ne wanda aka yi shi tun daɗewa, wanda a yaƙin duniya na biyu aka harbe shi.
Aka harbi jirgin na sama ne ko na ruwa?
Na ruwa ne, tanka ce.
Ok, to aka fasa shi zaka ce.
Eh, aka fasa shi.
Na'am.
Wanda kuma da ana kiransa abubuwa da yawa.
Yawa, ka san aka harbe shi ya warke kenan.
Mont Jare Viking da menene duk sunansa ne, kuma akwai abin da ake kira ULCC.
Na'am.
Wato Ultra abin nan tankas da suke su ne akwai wato wanda suke nau'i nau'i ne na abin nan. To amma wani kamfani ya saye shi a 1979 mai suna Sumitomo Heavy Industries Yokosuka Kanagawa a Japan.
Na'am. Na'am.
Gaskiya shi wannan jirgin ba shi ne yana da tambayoyinsa da za mu yi a kansa.
Na'am.
Na ba da masa ta ansa.
To babu laifi.
Saboda haka wanda ya fi dai a yanzu kuma wanda yake aiki.
Na'am.
Saboda shi kansa wannan jirgin an dawo da shi.
Na'am.
Ka gane? An dawo da shi. To amma dai Euronav Oceania shine ba jirgi mafi girma na ɗaukan mai Da yake aiki.
Na'am. Haka.
Shi ma yana daga cikin ULCC, kuma sannan shi an fara aiki da shi ne a 2003.
Na'am.
Bayan shi wancan yana kwance kenan ba lafiya. To saboda haka shi ma dai da akwai amsoshi da yawa da tambayoyi a kansa. Sai nan gaba.
To.
To akwai Abdullahi Adamu Sudawa, akwai Hamza Lamma, akwai Awalu England Geographer, akwai Rukayyatu Gunduwawa, akwai Nasiru Yola, akwai Abba Zuhudu.
To.
Duk na ba su ne saboda sun ce Seawise Giant.
Na'am.
Amma kuma ba ni dai gaskiya ba shi ba ne a yanzu dai, ba shi ba ne to, amma dai shi ɗin da can shi ne.
Shine, na'am.
Kuma akwai record ɗin da yake da shi wanda babu wani jirgi da ya taɓa riƙe wannan Kwarai da gaske.
Da ya taɓa riƙe wannan abu nan. Na'am. Haka.
Saboda haka a zaɓen mana Abdulkadir, zaɓen mana lamba 1 a cikin 1 zuwa 6.
Ya ɗaga hannunsa ya zaɓan mana lamba 1 zuwa 6.
Zaɓen mana lamba 1.
Na zaɓi lamba ta 5.
To, lamba 1.
To.
Ya zaɓi lamba 3.
To.
Sai wata lambar.
To, na zaɓi ta 2.
Ta 2? To, mun gode.
Yawwa. To, waye suka ci kenan?
Akwai Abba Zuhudu, akwai Hamza Lamma. Abba Zuhudu shine na farko, kuma Hamza Lamma shine.
To, shi Zuhudu mai gudun duniya kenan.
Mai gudun duniya. Mai gudun duniya.
Ni ba na gudun in samu.
Dantse.
Na'am, ina jin ka.
Idan Allah ya kai mu wani satin.
Na'am.
Abba Zuhudu shine na ɗaya.
Na'am.
Hamza Lamma na biyu.
To.
Saboda haka suna da lamba ta, sai su neme ni, sai su karɓi kyautar su ta kamfanin Dala Foods.
Ta kamfanin Dala.
Kunu, alƙalin Akwai shayi.
Na'am.
Akwai kuma garin tuwo.
Na'am. Kamar wannan shayin da aka kawo yanzu.
Zuba man shanu da yajin daddawa za ka ji.
Bari bari Alhaji, na ebi garin nan.
To, a gaya mana.
Na'am.
Wani kare ne ya fi kowanne kuɗi a duniya?
Haushi ko kuɗi?
Kuɗi.
Tsada kenan zaka ce.
Tsabar kuɗi.
To.
Ba siyarwa ba, mallaka kuɗinsa ne.
Shi karen kansa.
Karen kansa.
Dan za kare a karo.
Wallahi. Baba dan
Kare na mallaka kuɗi, kai kana zauna haka.
Kuɗin karen nan.
Na'am.
Za mu ƙara ganin ka a nan gidan.
Allah.
Allah ku.
Alahin tahin dawo.
Wallahi da ƙyar.
Kuɗin karen kawai.
Da ƙyar za mu taɓa ganin ka. Za mu ƙara ganin ka. Sannan wannan tambaya ta biyu.
Na'am.
Akwai tambaya.
To.
Wannan waƙa ce wacce aka yi wa wani sarki. A gaya mana wani sarki aka yi waƙar kuma waye ya yi wannan waƙar a Kano.
To, a nan Kano.
Sata ansa.
To.
Ya ce wanda ma kai ‘'yan maza na tsoron karo da kai.
Makai.
Tashi mu je mu dankwafau. Eh?
Haka.
Sarkin daga zaman gida, tashi mu je sarki daga zaman sarkin, a'a, tashi mu je mu dankwafau sarkin daga, zaman gida na mata ne. Idan mun je ruwa a sa kabudo, maganin ruwa ne. Idan mun je kaya sai a sa takalmi da mamusau. In mun je duhu a sa fitila.
Haka.
Sarki ya ce tafiyar tamu ban da mata.
Eh.
Imana.
To, inda mata a yi jarumta.
Ya ce Wandara ma kai ‘'yan maza na tsoron karo da kai. Tashi mu je madankwafau sarkin daga, zaman gida na mata ne. Idan mun je ruwa a sa kabudo, maganin ruwa. Idan mun je kaya sai a sa takalmi da mamusau. In mun je duhu a sa fitila. Sarki ya ce tafiyar tamu ban da mata.
Wanda sarki ake wa waƙar?
Eh.
Kuma waye ya yi waƙar?
Wannan waƙar? A gurguje saboda kurewar lokaci.
Eh, ni ma akwai magana da nake so guda ɗaya.
Wandara ma kai ‘yan maza na tsoron karo da kai.
Na'am.
Tashi mu je mu dankwafau sarkin daga.
To.
Zaman gida na mata ne. Idan mun je ruwa sai a sa kabudo, maganin ruwa ne. Idan mun je kaya sai a sa takalmi da mamusau. In mun je duhu a sa fitila.
To fa.
Sarki ya ce tafiyar tamu ban da mata.
Waye ake wa wannan? Kuma wanne sarki ne?
Waye ya masa sannan a gaya mana wani kare ne ya fi kowanne kare kuɗi da kusan rabin mutanen duniya ya fi su kuɗi.
Kuma wancan kare mai kuɗi. To. To. To, ba laifi.
Baba Dantse.
To, Salisu, Rabin mutanen duniya ya fi su kuɗi.
Rabin mutanen duniya. An aka baka kuɗinsa ba za ka ƙara zuwa nan gidan ba. Da ƙyar za mu dinga ganin sai Bila ya sako ko ya ce wallahi bai sako ba, yana sama.
Allah.
Alƙur'an.
Allah ya taimaka Salisu.
Wallahi.
Allah ya kawo.
Sai ka ji kamar ka ne wanda za su dinga yi ma sallah kana biyan su. Saboda kuɗi ne na kirki.
Far kuɗi.
Jiya an ɗaura auren 'yan gidan Walin Ringin.
Wali a a a.
To shi kuma yaron ɗan gidan Bashir Adamu ne.
Gaskiya ba a gaya mana ba. A nan Kano aka ɗaura.
Eh, shi kuma Bashir Adamu Kazaure wa ne a gurina.
Na'am. To.
To amma Allah da ikonsa har aka aiko min da invitation ɗin ban gane shi ba ne.
Na'am.
Cewa wani ɗana ne zai auri wata ‘'yata sai da muka je gurin.
Sai da aka je ɗaurin auren.
Wallahi tallahi.
Gaskiya.
An cika.
A bashi haƙuri wallahi.
Shehu ya je a makare.
Na'am.
Bai ya je an to ba wai dan a makare je da zai gan shi to amma gurin ya cakuɗe.
Eh, ba a ga Walin Ringin ba.
Saboda sun tara manyan ƙasa.
Haka yake.
Mu ba da ƙyar muka gan shi.
A a a.
Amma da za mu tafi ma mu ba mu yi masa sallama ba.
Haka yake.
Haka muka tafi.
To.
Allah ya sanya alheri.
Amma amin.
Sannan To faɗi.
To. Eh, a'a, Alai Salisu, wata magana zan yi taka ce yawa, amma ni ne zan biya.
yawa. To.
Yawa, ka san da wanda ya zo Kano zama. Da wanda ake ce mabba Kano. To mu Kutumbawa muna gabansa.
Haka yake.
Yawa, domin shi kannan ai zuwa yi.
Eh.
Yawa, to shine nake cewa wai me sunan kanan ne kafin a sa mata Kano? Ni zan biya kuɗin in an ci.
Ye?
Da tana da wani suna kafin a sa mata Kano.
Kwarai da gaske.
Me sunan kafin a sa mata Kano?
To shi kenan.
Wallahi zan ba mutum budurwa ya aura.
Ah.
Eh, da komai da kayan ɗaki.
Yarka? Yarka?
A ɗan yarwa na.
Kana ji? To a yau kuma akwai abokina da muka tashi tare, Garba Usman.
Eh, ina jin ka. Na'am.
Shi Garba Usman ɗan dandirmin ƙyani.
Na'am.
Ah, shi kuma ɗansa Aminu aka ɗaura aure yau a nan Sabon Titi.
To. A nan Sabon Titi.
Allah ya sanya alheri.
Haka yake.
Kwarai da gaske. Kuma sai wani abu ya faru, wato a Sabon Titin wata makaranta tana yin sauka.
Masha Allah. To. Saukar Qur'ani.
Sai suka rufe hannu ɗaya.
Na'am.
Gaskiya a unguwar ɗan dabo akwai filaye da za a iya yin saukan nan saboda Allah.
Yawa, eh, saboda Allah.
Ba ƙaramin gosulo aka haɗa ba.
Eh, ya kamata.
Daman na yi tunani na ce to kila sarki yakan je, na ce in sarki ya zo gudun nan daɗa cakuɗewa.
Cakuɗewa kuma hanya.
Ai daga baya sai juyowa aka yi ta yi. Saboda da ana bi ta wannan ɗaya hannun.
Hanya. Haka.
Masu tahowa, masu tafiya duk suna bi, sai kuma masu tahowar daga wajen Tala'udu sai suka rufe hannun masu fitowa. Kaga kai ba za ka iya fitowa ba, an yi aiki ba ƙarami ba.
Baka hanya kuma tana da muhimmanci.
To ina ga dai gaskiya haka Saboda shi Ya abin nan, a madadin wato shi shugaban shirin magatakarda na Freedom, wato Warawa, nake cewa shi kuma Abdulkadir Gwarzo shi ne ya sada mu da masu sauraro.
Haka za mu haƙura. Eh, ƙure lokaci ba? Na'am. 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 To.
Baba dan tsaya sallama da.
To, a jama'a, Allah ya tashe mu lafiya.
To ni kuma Salisu Umar Jirgin da na gabatar a madadin shi wancan da na aika. To Allah ya kai mu wani makon da mu da lafiyar mu cikin yadda sa da
Insha Allah rabbi.